أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi wanda muke tare da su a wannan feji na Sarki Zaki mai tarin albarka, ina mana sallama irin na addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, ina cikin murna da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake ba mu tsawon rai muka zagayo sati inda za mu ɗaura akan karatunmu akan haƙiƙanin ɗariƙan Tijjaniya daga cikin littattafan malamanmu na Tijjaniya, wanda muka ce muna so mu yi halka uku kafin Ramadan, saboda in Ramadan ya zo akwai shungullolin tafsiri da sauransu. Mun yi halka ɗaya, wanda suka saurari halka ɗaya a wancan satin sun ji yadda muka kawo wato hujjojin menene ɗariƙa daga cikin littattafan ɗariƙa, wanda a wannan halkar a yanzu za mu yi magana ne akan tarbiyya, bayan maganganu da muka kawo wancan satin a cikin littattafan ɗariƙa, wanda muka yi amfani da wajen littattafai guda uku zuwa huɗu. Mun yi amfani da Haƙiƙatu Ɗariƙatu Tijjaniya na Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Salih radiyallahu anhu wa arda. Mun yi amfani da wasu daga cikin littattafan Shekul Islam Sheikh Ibrahim Niyas Sahibul Faida, kaman Kashiful Ilbas da sauransu. Mun yi amfani da Yaƙutatul Farida da kuma wa'insu maganganu na Sheikh Ahmad Sukairat daga cikin Ifadatul Ahmadiyya. To alhamdulillah, a yau muke ganin cewa akwai buƙatar mu tattauna akan tarbiyatul askar, akan tarbiyya, wanda ita wannan tarbiyya ɗin da muke maganan za mu tattauna a kai, da yawa da yawa suna tsammanin cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine ya kawo tarbiyya, wanda hakan yana ja ka ji mutane suna suɓudda baka a janabin Shehu radiyallahu anhu, suna zage-zage, wanda insha Allahu a yau za mu ji a cikin wannan karatun namu wanda ya fara zuwa da tarbiyya da kuma makasudin tarbiyya da kuma ayyukan da ke cikin tarbiyya. Shin su ne tabbaci hakan abin yake har izuwa yanzu, koko akwai waɗanda suka baddala suka gayyara? Wanda mu muna ganin cewa da yawa daga cikin waɗanda suke wannan da'awin na cewa suna ba da tarbiyyatul azkar, su suna daga cikin waɗanda suka baddala suka gayyara abubuwan da suke tabbatattu a cikin littattafan sufaye, wanda ma ba su ma san daga ina suka fito ba. Ko kwanan nan ba da daɗewa ba, akwai wani daga cikin malamai wanda yana ta tada jijiyoyin wuya, yana kawo cewa ai wanda ya baka tarbiyatul azkar shine murabbinka, shine kaza, shine kaza, tare da kuma shi wadda yake bayarwa ba ita bace tarbiyatul azkar, tare da kuma wadda ya bayar ita ta jefa matasa da yawa, wanda billahi azim ba kage ba, yanzu haka sun koma yan hakika. Ya caccanja komai, ya ɗauki wayansu sunaye ya ba su wanda sun karanta su a wajensu shi babu kaman shi, Shehu Ibrahim ma bai kai su ba, bai kai shi ba. Wanda har ya ɗauko wasu maganganu wanda ba su da daɗin faɗa, amma in Allah ya yarda ina so in tabbatar wa mutane. Wanda ya fara zuwa da tarbiyatul askar shine Hassanul Basri. Hassanul Basri tabi'i ne mai daraja wanda an haife shi a zamanin kalifancin Amirul Muminin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda. A wannan zamanin aka haife shi. Wasu ma suna cewa a shekara ta hijira tana da shekara 120 ne, afwan, 21, 21 nake so in ce aka haife shi. Wannan shine ya fara zuwa tarbiyatul askar. Amma wanda ya zo ya tsara ta ala shaklin munazzam shine Imamu Ta'ifa Junaidul Bagadadi, wanda shi ko a ina zato in ba na manta ba a zamanin kalifancin Ma'amun ne aka haife shi, lokacin hijira tana da shekara 210. Shi Junaidul Bagadadi kenan. To shi Junaidul Bagadadi shine yazo da tsari, wanda shine Imamu Ta'ifa, wanda zaka ji Shehu radiyallahu anhu ma yana jinjina masa a diwani ga baitukan nan inda Shehu yake lissafo ashabul mazahibul arba'a da sauransu, inda yake maganan fahal ya ta'atta hubbu gairi Muhammadin fa hubbun siwal mahil amayatu wal fisqu siwa hubbi alil Mustafa wa sihabihi wa man kana siddiqan mata hasal haqqu wa qaumun qafaw min haja ula isarmadan fa amruhum sirqun wa hubbuhum sirqu fa Malik wa Nu'manu Ahmadu kulluhum kadha Shafi'i lawlahu mu'azzam al ufqu kadhaka Abil Abbasi Ahmadu Sayyid yace kadhaka al Junaidu as-Saliku al-Ailamul Kirku, Junaidu Salik. To Junaidu Salik shine wanda ya kawo. Sannan ita tarbiyya wasu ayyuka ne wanda suke mustamirra, ɗaurarru, tabbatattu, wanda ake so mutum ya rinka yin su, wanda za mu ji makasudinta. Makasudin wa'annan waɗanda suka kawo tarbiyyan, wanda ita ce har wa yau itan ɗin ce, babu abin da ya canja. Domin Shehu Ibrahim ma za da shaikuka fi tariqati zarratan, Shehu Ibrahim bai ƙara komai akan abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ba. Shi mujaddidi ne akan abin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo da shi, sai dai bambancin uslubi. Saboda haka wanda yake tunanin cewa Shehu Ibrahim ya kawo wani abu wanda wannan abun baya kan daidai, yana yi wa Shehu Ibrahim ƙarya ne. Ma za da shaikuka fi tariqati zarratan, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ba abin da ya ƙara wanda daman Shehu Tijjani bai zo da shi ba a cikin ɗariƙa. Kuma kullum maganganun shi suna ishara ne ga yayi mubaya'a wa Shehu Tijjani 100%, kuma yana kira ga a zo a wa Shehu Tijjani mubaya'a, kuma abin manhajin Shehu Tijjani. To makasudin tarbiyya shine tatahirun nafsi, abu na farko, tsarkake ranka mina sifati sai'ati, daga dukkanin siffofi munana da kuma razila. Kamar misalin wa'annan abubuwan su ne kamar aka ce ka tsarkake ranka na daga me a munanan abubuwa, kamar irin su aljahalu, jahilci. Kai ƙoƙari ka yaƙi jahilci, domin ɗariƙar Shehu Tijjani ba ta jahilci ba ce. Lokacin da Shehu Tijjani ya ce idan kun ji zance na, idan samitum anni shay'an fadinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa faquzuhu fama khalafa fatrukuhu. Na taɓa jin Imamu Hassan Cisse yana cewa, in ba manta ne ba, kamar ya danganta wa Shehu Ibrahim magana, yace annal wazna bi mizani shar'i min amalil ulama wa laysa min amalil juhal. Yace auna magana ta Shehu Tijjani ai da mizanin shari'a aiki ne na malamai, ba aiki bane na jahilai. Haka yana bamu tabbacin cewa babu wani uzuri ga Batijjani na wajen ya zauna bai nemi karatu ba, domin in bai da karatu bai san yaya zai iya auna ayyukan nan da maganganun Shehu radiyallahu anhu da abubuwan da ya zo da su Shehu Tijjani da mizanin shari'a ba. Sai kaga ana ta kada hankalin shi, wannan su ce mai dan bidiya, wannan su ce mai dandiki, ba abun da ba za a gaya mai ba. Amma idan yayi karatu komi zai auna shi daidai. Sannan wa'annan masu rinton nan, maha'inta, masu ha'intan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, masu mai da mutane 'yan haƙiƙa, a zahiri in ka ji jawabansu.
Za ka yi tsamman gaskiya ne, a baɗini kuma suna nan a ɓoye suna lalata yaran mutane. Wa'annan za su gane, zai gane cewa maha'inta ne, ha'intan Shehu Tijjani suke yi, ba 'yan ɗariƙa ba ne, a wannan kura ce da fata akuya. Saboda haka bayan da za a yi a yaudare shi, idan ka fito kai magana a ce ka rena manya. To matakin farko kenan shine menene? Ka kore wa kanka, ka tsarkake kanka daga sharrin jahilci. Ka duba ka gani duk illar Abu Jahal, duk kafircin Abu Jahal, manzon Allah da ya sa mai suna Abu Jahal bai sa masa suna baban kafirci ba, ya ce mishi Abu Jahal. Saboda wani lokaci barnar da jahili zai yi, kafiri ma ba zai yi ta ba. Saboda haka jahilci cuta ne. Sannan wal gadab, da fushi, saboda fushi baya daga cikin makarimul akhlaq. Manzo Allah sallama ya ce la taghdab, kar kai fushi. Lokacin da wani ya zo ya ce masa kamin nasiha, ya ce masa la taghdab, wanda wannan aka ce yana daga cikin jawami'ul kalim na manzon Allah sallallahu alaihi. To tarbiyya da ake yi, wayannan abubuwan ake hakurkurtar da zuciya a hana ta su, ana gyara annafsu, tatahirun nafsi min al-jahli wal ghadabi. Kaga mun samu guda biyu, wal hasadi da hasada. Yanzu mutum yana nan yayi maƙil dam, yayi katon tumbi da hasada, wai shine murabbi, shine murabbi. Ya kamata mu san me muke. Wal hikidu, ga hikidu shi ma hasada ce, kwafe mai duk wani nau'i ne na hasada. Ga hasada, ga hikidu, wal bagada'u, duka wannan su ne. Wal gillu wal zulmi, ga zalunci. Wani ma zai je handa mai filayen marayu ya ce an bashi ne, wai shi ne murabbi, wanda bai wuce cin dukiyar maraya. Wal fuhushi wal khida wat takabbur wal ujubu wal makri, wayannan ba su ne abubuwan da ake yakar zuciya. Wal gururi wal riya'u, suriya, wa hubbul jahi, da son girma. In kaga wani yana nan, in ya ga na ƙasa da shi zai ɗaukaka, yana nan ya rinka ɓata mai suna, yana girbe shi, kuma wai shi yake so a riƙe shi murabbi. To wai wanda duk ya siffanta da siffofin nan, ina yake da tarbiyya bare ya ba da tarbiyya? Dan Allah dan Annabi. War riya, hubbur riyasa, kasratul kalami wal mizah, yawan magana da duka, da musu da jayayya, wa kasratu dahiki, da yawan dariya. Duka wannan saboda hadisi Annabi ya ce fa innaha tumitul qalba, tana kashe zuciya yawan dariya. Wa tatabbu'ul awrat, tatabbu'ul awrat, duka a tarbiyya wa'annan ake hana mutum yayi. Bibiyan diddigin mutum, kana bibiyan al'auran shi, kana cin kudun cin dunduniyarsa. Tulul amal, guri, kwaɗayi, wal hirsu, wasu ulkulki, da mummunar ɗabi'a. A zo sallama ma a yi maka ba za ka amsa ba, baka wa mutane sallama, wai kai babba, yaushe ka zama murabbi? Ga ƙarya, wal kazibu, wal da tsammani, wal fuhushi, wal baza, wal gibatu, wan namimatu, wal la'an, wal zam. Wa'annan abubuwan su ake yaƙar rai ta bar su. Wa'annan abubuwan su ne ake yaƙar rai ta bar su a tarbiyya. Matakin farko kenan. Mataki na biyu sai tasfiyatul a'mal, gyara ayyuka, wa tashihul ahwal, ka gyara dukkanin ayyukanka da dukkanin halayen da ka tsinci kanka a ciki, a same ka kana mai gyara su ta hanyar kai wa kanka ado zahirinka da baɗininka da mahamudatul akhlaq, ɗabi'u kyawawa wanda suke abun ayaba, kyawawa wanda suke abun ayaba, kamar haƙuri, wal hilmu, kamar irin haƙuri, wa sifa'ul batin, da gyara baɗininka. Akwai wanda zaka ji a bakin shi magana mai kyau ce, amma zuciyar cike take da mugun abu. Wal karim, da karimci, wanda baya karrama baƙo, Ina zai baƙo ma bai karrama ba, bare ya karrama kansa, bare ya karrama wani. To wayannan su ake so duka koya. Wattazallul, da kaskantar da kai, warrifqu, da sauƙaƙa wa al'umma, wattawazu, da tawazu. Kana nan kana jin mu waye, mai mutum zai zo wanda ba mu sani ba. Wannan ba shi ba ne. Nawa ne kuma ba ku sani ba? Arabta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Was-sabru wash-shukri wat-tawakkul war-rida, neman yardan Allah, wal mahabba, soyayya, wash-shauqu waz-zuhudu, na hadarin Ubangiji, wal haya'u, da kunya, was-sirqu, da gaskiya, wal ikhlas, da ikhlasi, wan nushu, da nasiha, da muraqaba, da mushahada, da muhasaba, da tafakkuri, da shafaka akan halittu gabaki ɗaya. Yanzu mai shafaka akan halittu shi zai danne haƙƙin marayu. To wa'annan abubuwan su ne ake tarbiyyantar da nafsu ta hanyar bata zikirori, domin da kuma zikirorin nan ana son mutum ya zama cewa yana yawan maimaita su, yana yawan maimaita su, yana yawan tasbihi, saboda duk inda Allah ya ce a yi zikiri, babu inda ya ce a yi kaɗan, da kuma tasbihi. Sannan da sallah, mutum ya rinka bayar da sallah akan lokaci tare da ikilasi da ihtimami. Amma wanda wai baya zuwa sallan asuba, shi zaka je baka tarbiyatul askar? Wai wace ma tarbiyatul askar ne? Sannan azumi, ana horon mutum da azumi. Sannan ana horon mutum da az-zuhud, zuhudun duniya, da a koya mai kwadaituwa da lahira, da mujahada a cikin yawan ibadan Allah, mujahada wajen yin duk abin da zai ƙara ka kusanci da Allah, domin hadisin Annabi ya zo, sahihin hadisi wanda manzo Allah, wanda Bukhari ya riwaya daga Abu Huraira, yake cewa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khairi hatta uhibbahu. Bawana ba zai guce yana ayyukan nafilfilin alkhairi, yana ayyukan alkhairi ba, har sai na so shi. Don nassin Qur'ani ne ya ce waf'alul khaira, ku yi gaggawa ku je ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihun, don tabbas za ku rabbanta. Fastabiqul khairat, ku yi rige rige wajen aikata alkhairi. In kuna yi, wannan abin zai taimake ku wajen tabbatar da abin da kuke so ku tabbatarwa ranku, mahmudul akhlaq, ku kore mata mazmumul akhlaq wanda na kawo a baya. Maza Allah ya ce kuma idan ya ci in na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi, zan zama kunnen shi da yake ji, idonsa, hancinsa, bakinsa, hannunsa, kafansa. Wai ma'ana idan ya riga ya iso wannan gwajen, to zan zama na yi tajalli a wa'annan sassa na jikinsa. Idonsa ba zan bari ya ga abin da Allah baya so ba, hancinsa ba zan bari ya ji kamshin abin da Allah baya so ba, bakinsa ba zan bari ya ci abin da Allah ya haramta masa ba baya so ba, kunnensa ba zai ji abin da Allah baya so ba, hannunsa ba zai taɓa abin da Allah baya so ba, kafa shi ba za ta je inda Allah baya so ba. To wannan shine abin da ake tarbiyyantar da waton a bayi a kai. To yanzu wayannan abubuwan yaya za ka yi ka same su, ka samu wanda zai ɗora ka a wayannan tafarkin, wanda shi kanshi baya yi, baya ha'inci, baya ƙarya, baya zalunci, baya wannan? Wai sai ka je ka samu wanda duk ya siffantu da wayannan siffan, maƙaryaci ne, maha'inci ne, mayaudari ne, mai kaza ne, mai kaza ne, abubuwan da su ne ake Shehu Tijjani yake yaƙa, Shehu Ibrahim yake yaƙa. Sai ka samu wanda wayannan abubuwan su ne yayi kwalliya da su, wai ka je ka bashi kanka, wai shine murabbinka, shine zai baka tarbiyya, kaza kaza kaza. Ba yaudaran kanka kake ba. Shehu Ibrahim ya gaya mana wa za mu nema: watlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman saliha. Wannan shine in ka same shi, shi kadai ne zai iya ɗora ka akan wa'annan abubuwan, ya gyara ma ranka ta siffantu da dukkanin ɗabi'u kyawawa, A kore mata dukkanin miyagun ɗabi'u wanda za su ɓata ta. In ka samu wannan, to shine zai iya ɗaura ka, wanda Shehu ya faɗa nan. Shine Shehu ya ce ka nemi murabbiyan, wanda zai zama shi murabbi, wanda zai tarbiyyantar da kai. Ba wai ka samu mara tarbiyya wanda shi ma yana buƙatan a mai tarbiyya ka ce wai shine murabbi ba. A'a, ina, ba haka ake so ba. Ka neme shi khabiran, khabiran, wanda yake malami. Alkabiru huwa al'alimu. Khabiru malami ne, kalma ce da aka samo ta daga khubra, daga ilimi. Ba kamar yadda wani yake fassarawa da wai kabiru mai labartawa ba, ya ɗauka daga kabaru aka samo ta saboda jahilci. Nasihan, mai nasiha, domin addinin Musulunci gaba ɗayansa addinu an-nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusulihi, har zuwa ƙarshen hadisi, wa a'immatil muslimina wa ammatihim, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nasiha, abin da ake nufi da nasihu a nan shine wanda zai nuna sheka zuwa ga abin da zai amfane ka a duniyarka da lahirarka. Domin dama ka gane abin da zai amfane ka a duniyarka da lahirarka, ka yi riko da shi. Ka gane abin da ba zai amfane ka ba a duniyarka da lahirarka, ka watsar da shi, ka nemi katanga ƙarfe tsakaninka da shi. Wannan shine kana da tarbiya kuma ka samu tarbiya. Kuma wannan shehin wanda ya ɗora ka akan wannan shine shehi mai tarbiya, kuma a wajen shi zaka rinka murabbi sahihi, kuma a wajen shi zaka ci gaba da samun tarqiya, kana tarqi. Amma ka samu wanda watakila ma ka bi shi tsoron Allah, kawai dan ya je an bashi wani izini. To wannan kenan. Sannan kamilu, alkamilu shine man la naqsa fihi, wanda baya da tawaya. Dan Allah a je a samo min shi wanda baya da tawaya a iliminsa na Alƙur'ani, ba mai ɓata ayoyin Ƙur'ani a saman mimbari ba ne, ba mai karanto hadisi ya ce ayan Ƙur'ani ba ce, ba wanda baya iya bambance fa'ili da maf'uli ba ne. Wannan shine kamilu. Ba wanda ba zai iya isar da saƙo da harshen Larabci ba, domin a matakan farko na tarbiyya abin da za ka yaƙa jahilci. To kai baka ka je ka samu wanda shi bai yaƙi jahilci ba, wai ka ce shi ne zai baka tarbiyya. Ba yaudaran kan kake ba? Ba dole barna ta yi yawa a cikin ɗariƙa ba? Kowane shaidani in ya tashi ya ce wai ya samu usuli, wai yana bauta wa shehu, kaza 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 kaza, ba ruwan shi da karatu. Ba dole ba? Saboda haka wa'annan matasan da suke barna, wallahi 90% ba laifin su ba ne. Irin wa'annan wa'anda nake isharori a gare su, nake muku ishara a kiyaye su, su suke hallaka su. Saboda haka da a ce babu littattafai wanda su Shehu Ibrahim suka rubuta, su Sukairat suka rubuta, su Sheikh Umar Futi da sauransu, manya-manyan gwarazan ɗariƙa, su Alhafizul Misri, shine sai ka zo ka yaudare mu. Mun gode wa Allah da ya ba mu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, duka ya warware mana komai a cikin littattafansa. Mu kuma za mu karanta, wanda ya ji daɗi ya ji daɗi, wanda bai ji daɗi ba ya haɗiye mu kawai. Shine Shehu a nan ya ce ka nemi khabiran nasihan, malami mai nasiha, kuma kamila irfani, mai cikar ilimi. Kamila irfani shine wanda ya san ilimi na zahiri da baɗini, ba wai wanda rashin lafiya kadan yayi zai ce jefe shi aka yi ba. Kuma ya zama imamun, jagora, wanda an kaddamar da shi, yana da izinin takadimi, kuma ya cika sharuɗan imama, jagorantaka. Ba wai wanda ya yi kwalliya da ɗan ubanci ba. Wannan shi ake nema, wannan shi ake nema, wanda ya zama ya cika wa'annan sharuɗan.
Shehu ya ce kuma ya zama salihi, ba wanda baya zuwa sallan asuba ba, salihi. In ka same shi, to wannan ka samu murabbi, shine zai tarbiyantar da kai. Saboda haka mallikhu nafsaka, ba shi ranka gaba ɗaya, domin duk wanda ya zama ya cika wayannan sharuɗan, shi kabiran ne, nasihan ne, kamila irfanin ne, imaman ne, salihan ne, dole za ka same shi yana kan kadamin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ba kauce hanya. Su kuma kadamin su babu maganan zalla, domin kadami ne wanda yake kan koyarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Shehu ya ce in ka samu wannan, malliku nafsaka, mallaka mishi ranka baki ɗaya. Shi wannan ka bi shi, saboda in ka bi shi, shine zai tarbiyyantar da kai, ka samu tarbiyya, ka samu wusuli, ka rinka samun tarkiya a koda yaushe. Amma ka je ka samu wanda wai wanda ya fi kusanci da shi shine wanda zai kai mai gulma, ka ce wai shine murabbinka. Dan Allah, ba yaudaran kanka kake yi ba? Saboda haka matasa na Tijjaniya, wallahi Shehu Ibrahim ya gaya mana yadda za mu yi mu samu murabbi. Mu farka, mu dawo hayyacinmu, mu nemi wanda za su gyara mana zukatanmu, mu nemi waɗanda za su ɗaura mu akan tafarkin Shehu Tijjani. Domin ina ji mana tsoron wani abu, kada ranar lahira mu tashi muna tunanin za mu tashi a cikin jama'ar Shehu Tijjani a samu matsala. Mun riga mun an bar karantarwan Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, wanda su kuma karantarwansu shine karantarwa na manzon Allah. Ka duba ka gani, mutum yana da awan yana bin Shehu Ibrahim, amma jam'i na sallah bai damu ba, kuma wai muƙaddami ne, kuma yana takaman murabbi ne. Shehu kuma wajen bin shari'a gagarau ne, yana alinu liman yakful amina wa innani shadidun wa sa'abun iz uqadu ila al-ahwa. Yace ni mai tausasawa ne, mai saukin kai ne ga wanda ya tsaya ga sunnar ma'aiki, kuma ni mai wahala ne, mai gagara ne in aka ja ni zuwa ga aikata son zuciya, don baya cikin sunnar ma'aiki. A wani guri yana cewa idza sara kairun nasi sirtu wara'ahu, in manzan Allah ya tafi ina bayansa, ma'ana duk koyarwar manzan Allah ina bayansa. Wani guri yana ayana su kallu lahazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dar jadda bara'i. Saboda haka ina kira a gare mu, mu dawo a hayyacinmu. Wannan ɗariƙan a sati na mana bayani, na gaya mana mene ɗariƙa a cikin littafin ɗariƙa. Sannan wannan shine tarbiyya. Hassanul Basri shi ya fara kawo ta, Junaidul Bagdadi ya ƙara tabbatar da ita, ya mata tsari mai kyau da auradan da ake karantawa da kuma abubuwan da ake son a yaƙa, ta zama tanzimiya. Kuma ita ce su Shehu Tijjani suka tabbatar, ita ce Shehu Ibrahim ya tabbatar. Saboda haka wayansu auradai da ake baka duka ana baka ne don su taimake ka wajen yakar wannan abu. Haka nan kayi kwalliya da mazmumatul akhlaq, kuma wai ka je ka samu wanda shi ma kazalika, ka ce wai zai baka tarbiya. Ina hankalinka yake ne kam? Mara tarbiya shi zai bada tarbiya? Ba zai yi ba, ai ba zai yi ba. To wannan shine a taƙaice, wannan shine karatun da muka yi halka na biyu a taƙaice, saboda lokaci na ga ya karato, muna da masu zuwa karatu. Sai fa'ida da zan bayar wanda Maulana Sheikh Sharif yake kawowa akan dalilan da suke kawo mutuwan zuciya da kuma rayuwanta. Yake cewa Ibnu a cikin Siratu Rasulul Azam nashi mujalladi na 4, yake cewa Ibnu Ata'illahi al-Askandari ya ce daga cikin alamomin da zaka lura ka gane zuciyarka ta mutu ba ta karɓan gaskiya shine rashin baƙin ciki akan abin da ya kubce maka na muwafaqa na daidai. Na biyu, barin nadama akan abun da ka aikata na sabo. Yace wayannan su ne za su tabbatar maka in ka kula da su, kaga kana da su, to zuciyarka ta mutu. Ya sake cewa abubuwa guda uku Su suke kawo mutuwan zuciya: son duniya da gafala daga zikirin Allah. An ce zikirin Allah, ambaton Allah ko karatun Alkur'ani, duka zikirin Allah ne. Sannan aika gaɓoɓinka zuwa ga aikata aikin ma'asi. To wannan za su sa zuciyarka ta mutu. Duk yadda aka yi a baka tarbiyya, ba za ka samu ba. Amma abin da zai raya maka zuciya, in kana so ka samu wannan tarbiyya wadda take tabbatacciya a nassi, to shine na farko ka samu az-zuhudu fi dunya da ishtigalu bi zikrillah, ka shagala da ambaton Allah da karatun Alqur'ani, da kuma suhbatu awliyaullah. Yace ka yawaita mu'amala da waliyan Allah. To wannan sai ya kawo maganan kuma ya sake cewa alamomin mutuwan zuciya, ya sake maimaitawa, ya ce shine a rashin bakin ciki akan abun da ya kubce maka na da'ar Allah, barin nadama akan abun da ka aikata na zunubi, sannan mu'amala daga falallu mutanen banza. Wannan zai jawo maka zuciyarka ta mutu. Wannan kenan. Saboda haka abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, wa ma ubarri'u nafsi, innani basharun ashu wa aqta'u ma lam yahmil al-qadru. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ta'ala ya yi mana a gafaran shi. Assalatu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatima wa gulika wal khatim wa sallallahu alaihi wa ala alihi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi. Subhana alhamdulillahi rabbil alamin.